Barkamu da wannan lokaci. Ina masu fama da ciwon baya ko ciwon wuya ko ciwon gaɓoɓi ko ƙafa ko wani ɓangare a jiki ko yawan ciwon kai ko riƙewar ƙugu, ko idan ka zo tashi ka ringa ji kana tashi da ƙyar, yawan kasala, ka ringa jin gajiya. To wannan shi ne magani wanda insha Allahu idan aka yi wa mutum shi, dukkan wannan matsaloli za su rabu da shi. Masu fama da ainihin ƙaiƙayin jiki ko kuma sanyi, sun sha magani, sun sha magani, ko ciwon baya, sun sha magani, sun sha magani bai daina ba, ko sun shafa magani duk bai daina ba. To idan aka yi wannan abin da ake ce masa hijama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sa kamar yadda ya tabbata a hadisi: ihtajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa atal hajjam ajrahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho har ya ba wa mai ainihin yin ƙaho ladan yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin da Jundub ya rawaito, yake cewa: inna khaira ma tadawaitum bihi alhijama. Mafi alkhairin abin da kuka nemi waraka da shi na daga cututtukan ku shine ƙaho. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi hijama ga li sab'i asharin, ga 7 ga wata, ko tis'i asharin, ko ga 19 ga wata, ko ihda wa ishirin, a ainihin kwanan 21 ga wata. Wannan sunna kenan. Amma idan mutum yana da ainihin lalura wanda ya yi magunguna, ya yi magunguna da yawa, ya rasa kan wace iriyar cuta ce, to bi iznillahi idan an yi masa wannan hijama wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ita ce mafi alkhairin abin da muke yi na neman waraka, zai fitar da duk wani cuta da ke jikin shi, duk wasu ainihin sumum. Abin da ake nufi da sumum su ne kamar wasu dafuka da suke jikin shi da cututtuka da ba a san su, ba a san menene ba, kamar mataccen jini, sanyi da ainihin wasu cututtuka da ƙwayoyin cututtuka da ba a iya gane su. Wannan abu yana fitar da su, wanda insha Allahu dukkan wanda ya yi sa zai samu waraka bi iznillah. Haka wanda suke fama da ainihin yawan ciwon kai, wannan abun shi ma magani ne a gare su. Ga su nan ana yi wa mutane daban-daban wanda ake buƙata a yi masa. Mukan iya zuwa duk inda mutum yake, ko kuma mutum ya zo a ainihin address ɗinmu Kano, Hotoro, Ring Road, kusa da gidan Mannur. Zai iya zuwa ya ainihin ofis namu mu yi masa. Kuma mukan iya zuwa mu yi wa mutum duk inda yake, duk garin da yake, mukan iya zuwa mu yi masa. Idan ana buƙata za a iya magana ta lambar waya kamar haka: 070 1231 8015, 070 1231 8015. Wannan shine hijama wadda ake yi. Wanda suke fama da yawan ciwon kai muna yi a kai shi ma. Haka wanda suke fama da ciwon baya ko ciwon ƙafa duk muna yi. Wanda suke buƙata su yi don sunna, don koyi da ma'aiki, su ma akan iya yi musu. Wassalamu alaikum.